Assalamu alaikum wa rahmatullah. So lura da kamar yadda aka sani, yau za mu fara class ɗin insha Allah. Za mu fara maganganu akan class, abin da ya shafa duka da kuma practical ɗin shi. So kafin dai mu fara, abu ɗaya da nake so mu sani shine na farko, wato class ɗin nan kamar yadda muka saka za mu yi shi ne domin mu taimaka wa kanmu, musamman kowa a nan wajen kasuwanci yake so yayi. Saboda haka kuma kamar yadda na faɗa, kowa jarin mu kaɗan ne. So hakan muka ce to za mu yi amfani da wannan daman, sai mu kawo hanyoyin da ya dace mu bi, sannan mu yi kasuwancin nan, mu fara da ƙananun abubuwa. Kuma babban dalilin da ya sa na ce mu fara da ƙananun abubuwa shine a kasuwa a farko sai ka gwada. Idan ka gwada ka ga yana fitar da kai, kana fahimtar abun, daga nan sai a wuce mataki na gaba. So hakan ya saka za ku ga na yi limiting, nake ta cewa duk a bayanan da na yi na ce masu ƙananan jari kaza kaza kaza, duk dai don me ya zama na mutane sun zama na dai wato su za su mayar da hankali akan ajin da za su yi, za a yi domin a koya. So a taƙaice dai bari na yi bayani kafin mu je ga fara abun da gaske da su shiga application da sauransu. So na farko dai dama za mu yi magana akan menene ma importation. Wato importation, an ce importation, wato shigo da kaya, yin ka yiwo oda daga wani waje inda baka nan. Misali, ka yiwo oda daga wani gari ko wata ƙasa a kawo maka zuwa ƙasarka. Ƙasar nan zai iya zama ko ina, ba dole sai Najeriya ba. Daga ko ina a duniya ana iya yin oda a kai wani ƙasa. So idan ko class nan da za mu yi, ba wai dole kai sai ɗan Najeriya ko kana Najeriya ba, a'a, muddin kana duniya, in Allah ya yarda a kowane ƙasa kake, in Allah ya yarda za mu nuna hanyoyin da za ka bi ka saka oda har kayanka ya iso. Kuma insha Allah in da wani odan da ba zai yiwu a yi shi ba sai maybe kalan na matsala, ko da yake ma ba a wannan class ɗin ba ne, akwai ajin da zamuyi na gaba bayan mutane sun iya wannan. Idan kuka iya wannan, to za mu zo muyi class na manyan ododi da sauransu da based on the yanayin halin ƙarfin capital ɗin mutum. So a wannan lokacin Allah da muka zo za mu yi zo mu ga yadda za mu yi ta yadda kalan ƙasashen da basa da ruwa da kaya za a kai musu direct. To mu za mu iya zama musu agent ɗin su, mu zama musu kamar mutanen da idan kayansu ya zo Najeriya mu za mu karɓa musu. Idan muka karɓa musu, sannan sai mu tura musu zuwa ƙasashensu insha Allah. So a taƙaice dai shine wato abin da ya shafi shi importation ɗin, wato kawo kaya daga wani waje zuwa wani waje. Kuma yanzu yanda duniya ta ci gaba shine an daina wai dole sai ka tashi ka tafi wani waje sannan ka siyo kaya. A'a, yanzu an samu sauƙi na applications da yawa ana amfani da su ta wajen siyo kaya kuma suna isowa lafiya lafiya. Yanda abin yake shine su asalin masu application ɗin nan suna register ne da gwamnatin ƙasarsu. Kamar wannan AliExpress ɗin nan, application ɗin na China ne. So application ɗin nan na China ne kuma na mamallakin Alibaba. Shi Alibaba za a san shi saboda mutum ne sananne, kusan shine na ɗaya mai kuɗi na ɗaya a duk China. So wannan yana ƙasan Alibaba ne AliExpress. So za mu fara da shi kafin mu je ga wasu manya. Dalilin da ya sa kuma na ɗauki AliExpress shine idan muka ɗauki mai wahala, to ta ya class ɗin zai yiwu, ta ya mutane za su koya? Amma idan muka fara da masu sauƙi, application mai sauƙi, mutane suka gane, to duk sanda za mu yi babban class masu wahala, kawai abu kaɗan za ka ɗan ƙara fahimta da gyaggyarawa, shi kenan ka fahimci wancan ɗin ma za ka iya yi. So dole ne sai an fara da mai sauƙi. Shi yasa za ka kalla ko yaro ne in ya taso ba a kai shi university a ce zai fara karatu jami'a. A'a, sai dai a kai shi makarantar nursery ko primary ya fara daga nan, kafin nan sai je secondary. To da kaɗan haka ake yi, shi ya saka. So don a samu sauƙi kuma kowa a samu ya fahimta abin da ya dace, hakan ya saka muka ɗauki AliExpress, muka ce za mu fara da AliExpress. Da fatan kowa ya fahimce ni. So insha Allah ba tare da ɓata lokaci ba za mu ɗauko AliExpress mu fara bayani akan shi insha Allah.